Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta lissafa matakai daban-daban da ta ringa ɗauka daga watan Janairu zuwa yanzu domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da suka jefa ƙasar cikin matsalar tsaro. Tsohon shugaban kwamitin binciken kuɗin fansho Abdulrashid Maina ya zargi shugabancin EFCC na da da na yanzu da laifin wawure naira tiriliyan 1.63 da gidaje 222 da ya ƙwato. Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero, ɗaya daga cikin sabbin manyan sarakuna da Gwamna Ganduje ya ƙirƙiro a jihar Kano, ya buƙaci mutane da su ɗauki wannan lamari daga Allah ne. Shugaban ƙasar Ghana Mr. Nana ya tabbatar wa manoma da cewa gwamnatinsa ba za ta rage yawan farashin koko ba duk da farashin kasuwar duniya ya sauka. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia na ci gaba da ziyarar azumi da ya saba duk shekara ga musulman ƙasar. Ministan yankin Sabana na ƙasar Ghana ya umarci rufe babban kamfanin katako na ƙasar China da ke yin Fala a ƙasar ta Ghana. Kotun Ƙolin ƙasar Ghana ta yi watsi da ƙarar da aka shigar mata don dakatar da aikin kamfanin jirgin ɗauko kaya na cargo da ke ƙasar Ghana, wato CTN a Turance. Ministan harkokin kasuwanci Mr. Bawara ya ce Togo za ta ci gaba da kasancewa cikin sauye-sauye bayan gyaran tsarin mulki a cikin batutuwa da suka shafi zamantakewa, tattalin arziki da kuma kiwon lafiya. Ƙungiyar matasa ta haɗin kai tare da wanzar da zaman lafiya ta ƙasar Togo, wato MJPCST a Turance, ta yi maraba da sauye-sauyen da aka samar a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Jam'iyyun adawa sun ci gaba da kira ga Shugaba Patrice Talon na ƙasar Benin da ya yi murabus bayan kwanaki da aka yi ana zanga-zangar ƙin yarda da sakamakon zaɓen da ya gabata a watan jiya. 'Yan bindiga sun kashe mutane shida a hari na biyu da suka kai cocin Katolika da ke arewacin ƙasar ta Burkina Faso. A yau Litinin ne Majalisar Ɗinkin Duniya take gudanar da wani zama don samar da maganin matsalar masu ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar ta Kamaru.